Na san da cewa ko a ChatGPT ana koyan abubuwa da dama. To, a cikin wannan bidiyon na zo muku da abubuwa guda 10 wanda nake koya a ChatGPT, da abin da nake koya da kuma abin da yake samar wanda kuma irin yadda ke sauƙaƙa min aiki. Na zo muku da abubuwa guda 10 a kansa. Kuma ka tabbata ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin sanin wa'innan abubuwan guda 10 wanda zan bayyana muku wani sirri a cikin ƙarshen wannan bidiyon. Abu na farko na abin da nake koya a ChatGPT shine samun shawara akan kasuwanci. ChatGPT wani abu ne wanda zai baka shawara akan dukkanin wani business ɗin da yake da buƙata, domin shi professional ne akan harkar business. Domin shi zai haɗo ne ya baka shawara bisa ga irin abubuwan da mutane da dama suka wallafa cewa abin da ke ba su matsala akan business ɗinsu da kuma yadda aka suka gyara wannan matsalan nan. To, kai tsaye zai tattaro maka wannan idea ne na mutane da dama a lokaci ɗaya, kuma sannan ya haɗa ya fidda amsa mai kyau ya baka. To, in nake amfani da shi wajen bunƙasa da neman shawarar shi akan wasu kasuwanci na sababbi da kuma tsofaffi da nake yi. Misali, idan kuna son fara kasuwanci, kuna da wani jari wanda kuke so ku fara, za ku iya tambaye cewa yanda zan fara jari da kamar ina da ₦50,000, yanda zan fara jari da ita. To, kai tsaye idan kai masa wannan tambayar, to zai baka amsoshi da dama wanda yanda za ka yi ka sarrafa wannan 50,000 din a lokacin ko a wani wajen, ko kuma a ga irin sana'ar da ya dace ka yi, ko a online ne ko ba online bane ba, ga irin abubuwan da ya dace ka yi domin ka juya wannan 50,000 din ta zama wani abu. Kuma wannan shine kaɗan daga cikin abin da zai iya yi. Wannan shine abu na farko.